Kowace yarinya wai, "Adamu Zango, ka aure ni, Adamu Zango, ka aure ni." Adamu Zango, a matsayinka na legend na wana a ɗaukaka, duk wacce ta zo ka doddoke mata Umaru kwiɓi da saƙo, kada ka taɓa aurenta.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda G-Fresh ake ta raɗe-raɗin da kuma zarge-zarge cewa ya ba wa Adam A. Zango mummunar shawara, duba da yanayin yadda yake yin waɗansu maganganu cikin raha. Sai dai mutane na ta cece-kuce a game da maganganu da yake yi tun jiya. Amma menene ra'ayinku game da waɗannan maganganu da yake yi? Bari in kunna muku ku ji, sannan ku faɗa mana. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Kowace yarinya wai, "Adamu Zango, ka aure ni, Adamu Zango, ka aure ni." Adamu Zango, a matsayinka na legend na wana a ɗaukaka, duk wacce ta zo ka doddoke mata Umaru kwiɓi da saƙo, kada ka taɓa aurenta. Kowace ta zo, saboda ai duk wacce za ka yi wa marke ba ta da wani abin da za ta ce wai, amma duk wacce ka zo ka aura, ta zo ta ce ka aure ta, ka ce mata tana da 50 million naira, irin yadda tsari na, sai da fa na gaya wa mata haka fa sannan na samu lafiya. Mata 'yan barikin nan fa, sai da na faɗa haka fa sannan na samu lafiya, saboda matan nan yunwa suke ji. Cikin yunwa ka fito da ita daga cikin matsala, ka fito da ita daga cikin kaza, ka zo ka aure ta ko, na rantse da Allah sai bayan wata 3 za ta fara nuna maka attitude na daban, attitude na daban wanda kai baka gane ba, ba za ka gane ba, ba za ka karɓa ba. To a daga nan ita kuma dama ai an riga an ga ka aure ta, to za ta sa in ka sake kuma ka sake ta, ta samu lasisi. Kun gane lasisi na bariki. Mu a matsayinmu na masu ɗaukaka, in muka auri mace muka rabu da ita, kowa cewa yake yana so shi ma ya ci, ya ji mai kaci ka ji. Shi ne magana, ba fa wata tsiya ne kuma a gindin ba, wata tsiya ba ne ba. Kar ku ce wai gindin wani kayan gabar ne, wata tsiya ba komai a cikin Umaru. Yawwa, so kada ka bari wata mace tana neman lasisin bariki, babu abin da ba za ta yi ba. Wasu a cikinsu sun zawarawa ne, sun kai shekara 4 suna bariki, sun kasa samun kuɗi, su gashi duk an gama cinye su, gindin ya zazzage, nonon ya yi haka, ya haka, ya haka, ya yi kwanciyar bargo, ba wanda ya suka samu ba, su ba su samu kuɗin ba, su ba su auren ba, su ba su ƴaƴan ba. To in suka sai ka ji suna cewa, "Ai ina son aure ka, ina son aure ka." Kada ka auri kowace. Ba wacce take da lasisin da za ta kafa kyamara a kanka in doddoke mata Umar kai, in dai ba auren ta kai ba. Suna iya samun say a kanmu ne only in mun aure su. Hali guda ɗaya da ba zan iya karɓa ba, ni zan iya haƙura da mace ko me za ta min na cin mutunci, amma ba zan iya haƙura da ina auren mace tana soyayya da wasu maza ba. Baki isa ba, baki isa ba. In ba yana ɗaga ki sama na dan faraki da ƙasa ba, gwanda ma ki ma bar gidana kawai. In kin bar gidana shine ma kin sama wa kanki lafiya. Wallahi ina da zuciya ba jauro ne ni, jauron ba filatani ne ni. Saboda haka kan ma don't even marry, don't marry them, fuck them kawai. Kawai kai marke ka daki Umaru, eh mana, ka sha ruwa.
Menene ra'ayinku a game da batutuwa da kuma zantuka da shi G-Fresh Alamin ɗin yake yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Duba dai ga yanayin Adam A. Zango, duniya na shaidawa cewa auri saki dai aikinsa ne, amma kuma a zinace-zinace duniya ba ta shaida akan hakan ba. Inda G-Fresh ya fito yana yin magana cikin raha da kuma jan hankalin mutane da kuma yi wa mutane gargaɗi da nasiha a fakaice. Amma menene ra'ayinku game da wannan maganganu da yake yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na arewacin Najeriya baki ɗaya. Kada ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo domin saƙo ya isa.